Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya bayyana cewa akwai haɗari idan Najeriya ta koma ƙasar da ke bin tsarin jam'iyya guda, wanda hakan zai iya jefa ƙasar cikin rikicin siyasa. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya bayyana hakan ne a Abuja yayin da yake jawabi a wajen bikin tunawa da rayuwar dattijon ƙasa kuma ɗan siyasa Edwin Clark, wanda ya rasu a watan Fabrairu yana da shekaru 97. Goodluck ya ce duk wani yunƙuri na amfani da dabaru don samar da tsarin jam'iyya ɗaya don cika burin mutum ɗaya zai kasance barazana ga makomar ƙasa. Sai dai ya ƙara da cewa idan da gaske ne za a rungumi tsarin jam'iyya ɗaya a matsayin ƙasa, to dole ne ya kasance an tsara shi yadda ya kamata, kuma masana sun yi shiri sosai, kuma dole a fahimci abin sosai. Gargaɗin Jonathan ya biyo bayan fargabar da wasu 'yan Najeriya ke nunawa cewa ƙasar na iya komawa tsarin jam'iyya ɗaya sakamakon sauya shekar da dama daga cikin jam'iyyun adawa zuwa jam'iyyar mai mulki ta APC. Irin wannan sauya shekar sun ƙara raunana jam'iyyun adawa, musamman jam'iyyar PDP. Baya ga haka, ana zargin wasu gwamnoni na PDP kamar su Umo Eno na jihar Akwa Ibom da Ademola Adeleke na jihar Osun da tallafawa yunƙurin tazarce na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jonathan ya ja hankalin cewa yanayin Najeriya na ƙabilanci, addini da siyasa na buƙatar tsarin siyasa mai adalci da haɗin kai. Aisha Sulaiman Sauran Ɗinki, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.